Mai tambayar farko yana cewa ka faɗa a baya wani lokaci cewa uratun ana nufin tsirara wanda babu tufafi a jikinsu kenan. Yanzu kuma ka ce waɗanda suke da tufafin bai da suturcewa, me yasa? Allah ganar da kai. Amma ba haka bai, dan ka duba cikin hadisin shi da kansa ya ce uratun kuma sai ce mujtabin nimar. To ya zaka ka fassara kenan? Ko dai ka tuhumci sahabi kan cewa ya tufka da warwara, ya ce masu tufafi ya ce marasa tufafi, ko ka ce tufafin da ba su rufe al'aura ba, wanda yake daidai ke da tsarara kenan. Abba manzon Allah yake cewa ba daga cikin alamun ƙarshen zamani akwai nisa'un kasiyatun ariyat, ga su tufafi amma ko me tsirara. Saboda me? Saboda ba komai a jikin su? A saboda tufafin bai suturce inda shari'a ta wajabta ya suturce ba. To haka yanzu namiji misali, idan mutum ya zo ya sanya riga a jikinsa singlet kaɗai ba komai, yana tsirara ne ko yana da tufafi? Tsirara yake. Kadara ya rufe har zuwa abin da ɗinsa, amma cinyarsa ta bayyana waje. Har yanzu cinya al'aura ce da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shi ya kamata ka lura kullum, kula idan kuna karatun hadisi ko ayoyi, ku rinka lura da dangantakar zance.
Malam, ko yana nufin saboda maganar tashin alƙiyama da aka yi na
Eh, to wancan kuma ai dama tunda ba wani tufafi kowa zai tashi. Lokacin da aka binne mutum ma an binne shi ne da tufafi? Akwai wanda aka binne da riga da wando? Kowa zai tashi tsirara. Wannan da nassin hadisin annabi, tunda Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin, wannan kana da karina da zaka ce kowa zai tashi tsirara. Kuma farkon wanda za a yi wa tufafi Annabi Ibrahim, kamar yadda muka karanta ana. To amma wannan kana da karina da za ta hana ka ɗaukan wancan a can wurin. Kullum karinar zance ita ke fayyace ma'anarsa. Wannan kuma yake cewa wannan kenan ya nuna ya halatta ya taimaki kafiri, wato yana magana tun da na yi maganar alaka insaniya, alaka ta dangantaka, ya halatta a taimake su. Bai sau nawa annabi ya taimaki kafirai? Ya halatta a taimake su. Su kafirai iri biyu ne: akwai kafirai da ake zama amana da su, akwai kafirai da ake yaki da su. Kafiran da ake yaki da su kan ai ba da ka taimake su, tunda ko da su kuna yakar juna. Kafiran da suke zama amana da kai kuma nan zaka iya tallafa musu kan abubuwan da ba su shafi haɓaka addinin su ba, abubuwan da za su taimaka wa rayuwarsu. Wannan ya halatta cikin musulunci, ko dabba ma ya halatta, balantana dan adam wanda yake kafiri. Rantsuwa da alqur'ani ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta. Idan ka ce na rantse da Allah ko na rantse da alqur'ani, duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Amma in kana nufin rantsuwa da alqur'ani, ya kawo alqur'ani ya buɗa nan izu 30 nan izu 30 a dafa, to wannan bid'a ne. Kun gane da kyau? Idan ka ce na rantse da alqur'ani babu wani bambanci, wannan dafawar bid'a ce. Ba inda aka ce wannan zaka rantse da alqur'ani sai ka dafa, ko a cikin qur'ani ko cikin hadisi, ba inda aka faɗa haka. Da ka ce na rantse da alqur'ani, ka rantse da alqur'ani kenan. Idan ka karya wannan rantsuwa, kafara na kanka, ka rantse da Allah, tunda qur'ani zancen Allah ne. Dan mutum zai rantse da alqur'ani sai alwala? Ba wanda ya ce masa, ba wanda ya ce masa in zaka rantse da Allah sai ka alwala. To me bambanci? Ai ba wani bambanci.
Ko yana nufin yadda ake
Amma wannan shi amma mutum yake.
Shugabanni da suka rantsewa.
Ita wannan rantsewar da ake rantsar da shugabanni a ba su alqur'ani ba duk bid'a ce. Waye ce haka nan za a baka shugabanci sai an ce ka rantse?
Mutane suna cewa razanarwa ce.
Yau razanarwa, a razanar da shi a yi masa wa'azi mana ji. A kira mu mai musu wa'azi ko dukkan wani mai wa'azi da karanta masa idza waqa'atul waqi'a, idza zulzilatil ardu zilzalaha, yaji. To amma ka tsaya ka bashi qur'ani ya rantse, bai ma san kimar sa ba, da haka sai rantse zai barna. Amma don da aka zo aka ja masa idza zulzilatil ardu, ai ko ba fassara ba ya san zulzilat ba, babu wasa ce. Yana tambaya akan sunnar wanke hannu a cikin alwala, so uku ne ko so biyu ne? Duk wanda kai yayi, so ɗaya ko so biyu ko so uku, duk Imam Bukhari yayi babu ya kai.
Malam, shi yana nufin wannan uku, wannan uku hakan.
Wannan yana eh A shi dai ya ce so uku ne ko so biyu ne, kaga wannan bai fito da ba, sai dai in kai ne yanzu zaka yi taka dama. Wannan kuma yake cewa shi Zai shine yake neman aure, kuma sai iyayen yarinyar suka matsa cewa sai ya bayar da waɗansu kuɗaɗe na kaza da kaza da kaza da kaza. To ya zai bar auren ne ko ya zai? Shawara kake nema kenan, ba fatawa ba. Idan fatawa ce kaga abin da za a faɗa daban, idan shawara ce kuma abin da za a faɗa daban. Amma dai tunda ba filin shawarwari ba ne ba, filin fatawa ne. Abin da ake buƙata wajen aure shine sadaki. Sadaki kuma haƙƙin mace ne da nassin Alqur'ani. Wa atun nisa'a sadaqatihinna nihla. To sadaki kuma shari'a ba ta yi masa iyaka ba. Duk abin da aka kimanta aka ce maka shine sadaki, komai yawansa, kuma kana da ƙarfin bayarwa ka bayar, ya halatta. Ha kuma idan aka sauke shi yayi ƙasa kuma shi ma kuma ya halatta. Sai dai ko da lokaci abin da shari'a take kallo tsaka-tsakiya. Kai kar ka bayar da abin da zaka ji akwai wulakanci a zuciyarka. Kai kanka zaka ji cewa abin baya da kima. Ha ko kuma iyaye kar ku bayar da abin da za a ga kun tirsasa da yawa idan an kwatanta da samun wannan wanda zai aura ka. Shi yasa yana daga cikin hikimar haka ma shari'a ba ta yi iyaka ba cewa lalle kaza ne dangane da sadaki, ko lalle kar a ƙara kan kaza, ko lalle kar ya wuce kaza. Bisa zance mai inganci babu abin da aka iyakance mutum. An gina shi ne akan tarabi, abin da kuka amince. Kai ko da an zo kana neman aure aka tura wakilai aka tattauna aka ce to sadaki ₦10,000 ne, kai sai ka cewa kana da hali zaka bayar sama da haka, sai ka ƙara ranar da zuwa ɗaura aure sai ka ce ka bayar da 20, ya halatta. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-fariida. Su sun wajabta abin da suke jin ka kuma ka ƙara wani abu, duk ya halatta. To abin da dai za a kalla kenan. Dan haka amma abin da ake bayarwa a ce gaisuwar uwa, gaisuwar uba, gaisuwar wani ne, wannan duk al'adu ne. Bai kamata iyaye su bai wannan abun muhimmanci mutum da ba addini ne zo da shi ba. Ballantana su kawo wannan a matsayin sharadi wajen yiwuwar aure, ta yadda in ba a yi ba su ce ba za a yi aure ba. Iyayen da suka yi maka haka, kai sai kai musu wa'azi, ka ja hankalinsu, ka faɗakar da su, kai cewa kai sadaki ka sani a cikin shari'a, kuma a kimanta maka sadakin nan daidai samun ka, ba za ka yi rowa ba, za ka bayar. Amma gaisuwar kaza, gaisuwar kaza babu shi a shari'ance, inda shi kuma za ka yi. Idan suka matsa ya za ka ba sai ka bar musu yasu ba, ka je ka nemo ta.
Ya buƙaci.
In ya bala'inta da ita sai roƙi Allah ya sauƙaƙa masa abin a zuciyarsa ya zama. Su kuma sun hana sai yayi. Ko kana nufin yayi ya yi istighfari daga baya?
Ai sau da za a gida.
Ya bi da ko su ɗaya ne ba ko? Tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah cikin al'amuran ku. Sani fa ni abin da nake magana kuɗin da ake bai ma iyaye. Ba wai abin da za a bai wa yarinya ba. Idan kayan yarinya ne, tufafinta da suturarta, ni wannan duk bana ganin su a matsayin bid'a. Ko ma ba za su shiga babin bid'a ba. Dan babi ne na mu'amala, babin mu'amala ko ba a maganan bid'a, sai dai a ce halal ko haramun. Wanda duk abin da baka da nassin da ya haramta ko dole sai ka ƙyale shi a matsayin halal. Kuma kullum abin da nake faɗawa samari yan uwa Ahlus sunna, suna son su ce su dai sadaki kawai suka sani. To an ci sadaki kawai ka sani, ba za ka yi kaya ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba, za ka yi kaza ba. Kama in an kawo ta sai ka ce amaryar kawai na su ne a kawo mun. Kar a kawo mun gado, kar a kawo mun katifa, kar a kawo mun ko da leda tsakar ɗaki, duk bid'a ne.
Bare gara.
Kar a kawo mun gara, duk bid'a ne. Babu shi a Qur'ani, babu shi a hadisi. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fin nar. Wanda zai faɗa haka? To amma kaga dan son zuciya ba za mu faɗa haka ba. Duk wanda aka kawo wa gara zai shi a kawo yarinya da gadaje guda biyu, ɗaya mai rumfa ɗaya mara rumfa, duk zai karɓa. A shimfiɗa katifu a yi wane ne, a kawo mata da talabijin da kayan abu, duk ba zai karɓa. Duk wannan ba bid'a ba ne, amma shi in an ce yayi laifi mai bid'a ne. To me bambancin su?
Sana shaddada.
Lokacin da kace kai sadaki ne kaɗai ɗaurin aure, aka ci to shikenan kawo sadaki naira nawa ne, naira 10,000, sai ka ɗauko ka kawo, sai aka ɗaura aure. Daga lokacin da aka ɗaura aure fa komai na ya ta fita daga ƙarƙashin wa iyaye, ya koma ƙarƙashin ka. Kai ne zaka bata ɗakin kwana, ɗakin kwana da Allah ya ce ka bata yamtin kawai ɗaki ba shimfiɗa, haƙƙin ka ne shimfiɗar. Amma sai suka yi ko baka ce baka so ba. Kaga ya kamata mu rinka adalci kenan, ya kamata mu rinka adalci.
Suka haɗo ta hadda kwanukan cin abinci kala kala da cokula da waye da menene tukwane. Duk waɗannan kai ne za ka yi su. Duk aka kawo ko baka ce baka so ba. Ai kaji kowa ya shiru, kowa ya san gaskiya guda ɗaya ce. Yana son ƙarin bayani kan man taraka dainan aw diya'an ko diya'an neman karanta cikin hadisi fa ilayya wa alayya. Manzo Allah yake cewa dukkan wanda ya bar bashi ko ya bar ƴaƴa za waɗanda za su tozalta, ɗaya ƴaƴan da za su tozalta dan saboda mahaifinsa ya rasu, sai ce fa ilayya wa alayya. Fa ilayya zuwa gare ni, wa alayya kuma na ɗauka ni ne zan kula da shi. In bashi ne manzon Allah shi zai biya, in ƴaƴan ne manzon Allah kuma shi zai kula da su. Wannan kuma yana cewa menene matsayin asusun da aka fara ne tun kwanaki mun ji shiru ba a tambayar komai. Gaskiya kam ni ina da mantuwa ƙwarai da gaske, kuma ya kamata dama amfanin jama'a ana tare da kina a rinka tunawa, saboda wani lokacin ayyuka sukan sha kan mutum har mutum ya rasa inda zai bulla. Yanzu zan buga muku misali guda ɗaya. A duk lokacin da zan yi darasi ko na tafsiri ko na Riyadus Salihin ko ma na wani darasi ne zan yi, ga ka'ida ta ko na taɓa karanta wannan wurin da zan karantar a da, ga ka'ida ta ina son in ba wannan wurin awa 2 na sabon bincike. In hadisi ne in tabbatar da ingancinsa kafin in zo in faɗa. Bayan na tabbatar da ingancinsa in lalle ka maganganun malamai wajen fassararsa bayan abin da na sani na da, tunda ka'idar ilimi duk lokacin da ka ƙara bincike sai ka ƙara ƙaruwa. Mafi ƙaranci a darasi ina buƙatan awa 2, mafi ƙarancin abin da zan buƙata ke. Amma in zai kawo awa 3 awa 4 to shi na fi so kafin in yi kowane darasi. To wannan kenan, kaga darasi ne yau da gobe. To kuma sai a zo a sa maka lakca. Kaga lakcar nan ba surutu zaka ba, dan surutu zaka yi ba bambanci da lakcar ɗan siyasa. Dole zaka bincika me aka bani mawdu'i in yi magana akai kan mawdu'i kaza, wani ayoyi da hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai zan tsara dan in je in faɗa. Zan rubuta ne ko zan yi ƙoƙari na haddacewa in haddace da kan fahimta in fahimta in je in faɗa. Kaga wannan awa 2 ko awa 3. To sai waɗannan ababen su yi ta zuwa ba tsammani, sai ga lokacin ya maka ɗan. Ga kuma bukatunka na rayuwa a matsayinka na bil'adama, bukatunka na barci, bukatunka na ka zauna da iyalinka ka ji maganganun su, ka zauna da yara ka ji karatun su, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Duk waɗannan bukatu ne naka na rayuwa, kai ma kana da suna kana daban. Ga bukatu na dangi, ga bukatu na ziyara, tunda dole ɗan adam ne duk yadda ya kai ka'idoji da kakkaucewa sai ya ziyarci waɗansu, sai waɗansu sun ziyarce shi, ba yadda ya iya, haka rayuwa take, sai dai ya ɗan kiyaye, ya rarrage kar abin yayi yawa ya wuce gona da iri. To idan ka haɗa wannan sai ka ga cewa gaba ɗaya baka da lokacin da za ka yi wani tunani daban in ba wannan aikin karanta suwa ba. Kaga wannan kwamitin kamar yadda muka yi tunani abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma alhamdulillah duk kuɗaɗen da muka tara suna nan a ajiye, ma mun buɗe musu akawun mun sa su a banki sauransu. To amma akwai buƙatar tattauna ko mun raba kanmu ayyuka tsakanin mu ƴan kwamitin, kowa ya yi tunani kan kaza kan kaza kan kaza, kuma na san ana nan ana yin aiki tukuru. Amma dai kuskuren da aka samu shine ka'idar karɓar taimakon a kowane wata a ɗaya daga cikin masallatan nan guda huɗu ita ce ta kasa tafiya tun da rabon da aka karɓi taimakon tun kafin aikin haji. Kuma ina jin Beirut Road ma ba su taɓa kawowa ba, ba taɓa tambaya ba. To wannan kenan. Kuma kila abin da ake jira sai ni in ranar da zan yi karatu a Beirut Road in sanar. To kuma ba na son a ɗauki aikin kamar nawa ne, ko ba haka ba. Beirut Road ba ni kaɗai nake karatu ba, ko malaman da suke yin karatu. Ranar da aka ga malamai, wani malami na karatu ba sai a sanar ba, ba lallai ne sai ranar da ni zan yi karatu ba. Tunda za ta iya yiwa wannan Laraba ina nan, wannan Larabar ba na nan. Ta iya yiwa wannan Larabar, wannan Asabar na sanar a nan gurin, kuma Laraba ta zo in je in sanar a Beirut Road, duk sai a ji dai ni kaɗai ne nake neman taimako. Kaga kuma babu daɗi irin wannan. Amma dai ba wai dai na aikin ne ba, muna nan insha Allah kila bayan kwamitin an tsatsara yadda ya kamata dai a yi wani tsarin da neman taimakon su masallatan su riƙa kawowa, ko da an tambaye su ko da ba a tambaye su ba, ko ni nake karatu a wurin ko ba ni nake karatu a wurin ba. Ka faɗakar kuma Allah saka maka alkhairi. Yanzu kaga irin wannan, yanzu misali sai kawai gobe ke ci ba na nan aka tsara laccar gobe, ina Maiduguri, kawai sai jiya na zo sai na ji gobe akwai lacca, kuma ana son lallai sai na je wajen.
Ba da haka sai ga waɗansu ɗalibai daga School of Nursing, su kuma sun ba da takarda a bani. Tunda an bani sun ce kenan na amince, ni ko ba bani takarda ba, har yanzu ba ta zo hannuna ba. Su ma duk sun kafe sanarwa a garin nan, gobe zan je School of Nursing zan yi lacca. Mun yi alkawari da mutanen Dutsen Ma wajen wata ɗaya na basu, tsammani na yayi nisa da yawa, na manta. Sai ina zuwa gida sai daga ana buga waya, gobe ne fa alkawarin mu. Wani ma ya bugo daga Kaduna, mun ji an sanar a rediyo Najeriya na Kaduna, gobe za ka zo Dutsen Ma. To kaga Jafar din guda ɗaya ne. Dan Allah yaya mutum zai da rayuwarsa? Kuma babu yadda ka iya. A yau duk abin da na yi yau kusan wanda ban yi alkawari da kowa ba ne in banda wannan karatu, shine kawai da san cewa eh dama yana kaina don Asabar in ina gari, in ina lafiya insha Allah. To amma abubuwan da na yau galibi waɗanda ba da alkawari da kowa ne har kawai suka zo maka, bayan kuma ga waɗanda kake tsare da su a shimfiɗe. To kaga irin wannan, da haka muke buƙatar duk malami mai da'awa yana buƙatar taimako daga wajen yan uwa. A kar ku fahimci taimako a matsayin taimako na tallafawa wani ɓangare na rayuwarsa kaɗai, taimako na tallafawa da'awar ya za ta tafi. Kuma duk da haka fa, duk da waɗannan ababen fa waɗanda kowa na buƙatar bincike, yanzu kaga ɗaliban su kuma nasun da muka yi ta abubuwa dai muka ɗan warware da kire yau gefen magariba. Awa biyun da zan yi ina nazarin yau gaba ɗaya suka cinye mun wajen minti 40 a wajen wannan abin da ban san da shi ba, kuma sun ba da takarda kuma ba a ban takardar ba har ya zuwa yau. Kuma duk an kafe a garin nan zan je, kaga in ban je ba waɗanda duk aka yi masa alƙawarin ni zan je ba za su ga kirshi, sai su gani ne ban kyauta ba. To ina faɗa mana irin wannan mu'amalolin don saboda wani lokaci yan uwan mu su rinka ba mu hanzari, su rinka ba mu uzuri. Matsalolin suna da yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka duk mai da'awa yana buƙatar tallafawa, tallafawa ta fuskar kar a ɗauki da'awa a ɗauka aiki da na malami shi kaɗai shi ya jiyo. Kawai abin da za mu iya shine buga waya, kilalan akramakallah, yau zaka zo karatu ko ba zaka zo ba? In ka ce zan zo, ko an jima ba zai ce kiran shi dai ya ji naci zaka je karatu. Wallahi duk Asabar ɗin duniya, duk Larabar duniya sai an buga waya ko ina nan ko ba nan. Kuma da ka ɗauka wallahi wani ko sallama ba zai ba, wani kan zai ɗan yi sallama ya yi kara, ya ɗan yi rana a gefe can gurin, duk wayo dai zai maka, ya yi rana gefe ya gama duk abubuwan da zai faɗa, ya ce to mai wayo ai malam zai samu zuwa karatu. To yanzu wannan shine sanadiyan bugowar. Duk wannan abin da ya faɗa da zo muqaddima ce, ba dan shi ya duk abin da ya tambaye ka in ma fatawa ma ba dan ita ya tambaya ba, dan yanzu dai wannan shine ruhin dan kada zai bata mai kuma baka ne dan kace eh to amma dai waɗanda za su baka mamaki, salamu alaikum, wa alaikum salam, Ja'far ne da Allah yau zaka yi karatu? Eh gara wallahi tallahi ba wai karri ba ne, wallahi suna da to kaga karatun yana buƙatar sai mutum ya yi nazarin sa. Wallahi idan karatutukan da muke ba ma nazari da yanzu tuni duk wanda yake so ya ga faɗuwar mu ya ga faɗuwar mu. In karatutukan ba nazari ba za ka iya yi ba, ba zai yiwu ba. To wannan nazarin ku yana buƙatar tara hankali, yana buƙatar kwanciyar hankali, yana buƙatar nutsuwa, yana buƙatar kaza. In za ka yi karatu da dare an ɗauke wuta, in za ka yi da rana a ziyara, a buga waya, lacca, wace ce, sai ga lokutan da za ka samu kai karatu ba su da yawa. To don haka duk aikin da'awa dan Allah idan aka tsara kwamiti, kar a ni ba na goyon bayan a kallafa wani abu wanda za a ce kowane abu sai malami ya attendin ɗinsa. Babu laifi a nemi shawararsa, a ji abin nan ɗinsa da sauransu a yi, amma sauran ayyuka sai mutane su ɗauka. Yanzu duk cikin kunan cikin yan kasuwa da wani ne akwai wanda yake da ya koma gida in ƙarfe 8 ya koma gida ba wanda zai masa sallama har garin Allah ya waye. Amma ba ruwan kowaye zai iya zo maka kuma a lokacin da duk ya ga dama. Kuma cikin ɗaliban ka waɗanda kuke tare da su wani zai gamu da mace a daidai nan gurin kila wajen ko Murtala Muhammad Way, wani kuma a Ibrahim Taiwo Road zai gamu da mace tana neman taimako, sai ba ta takarda ce ki je gidan kai ki neman Malam Jafar. Ki waje gidan kai ki neman Malam Jafar. Akwai wani mutum wallahi daga abin nan daga Makodi, daga Makurdi ya ɗauko mutum daga motar sai kawo shi har garin nan, amma da ya ajiye shi a gidan Murtala sai ya rubuta masa takarda ya je gidan kai ya same taimaka masa, ya musulunta an kure shi daga gidansu. Shi fa motar sa ce tashi ta kansa, yana da direban sa da komai, ana tuka shi da komai, aka ɗauko shi sai ajiye shi a nan ya tura shi can. To haka duk mutane suke. Da sassafe sai ga wata ta zo ta ce maka gidan haya aka sallame ta. To dan Allah ya za ka yi lacca kuma za ka je ka nemo wa mutum taimako kuɗin gidan haya. Saboda haka dan Allah, dan Allah ku ji tausayin mu, ku rinka taimaka mana yadda abin zai tafi. Abin da nake nufi da taimaka mana, ya kamata a kowane masallaci da aka ce akwai kwamiti, to malami ba ruwan shi da wani dan neman taimako, wannan ya shafi yan kwamiti ne. Su duba su ga me ya dace a yi, me ya dace ba a yi ba.
Kuma duk wanda ya zo in za su bincika, su bincika su ga sun bi diddigi, eh ya dace ranar da za a yi karatu nan ba, kar ma su sa malamin, a samu ɗaya daga cikin su da jama'a muna da matsaloli kaza, a gashi ɗan kwamiti ne ya yi bayani, saboda haka muna neman taimako kaza, kuma kila malam zai kara muku bayani, sai malam ya aya ɗaya hadisi ɗaya shi na zauna. To amma sai a turo wa mutum mai neman taimakon ya zo gidanka, ya hana ka nazari, ya hana ka bincike, ya hana ka barci, ya hana ka komai, kuma kai ne kuma zaka zo ka bi mutane kuma ka ce a taimaka masa. Ya za a yi wannan? Ya tafiya za ta fi haka? Isa wani lokaci idan mutum ya ga sai ya rasa yadda zai, sai ya shiga wata jam'iyyar daban, ya bubbuɗe wuta, kuma idan ya bubbuɗe wuta bai karɓi mutane ba, kuma kuma ne ko za ku zage shi, ai wannan ba ai dan Allah ba, ai ba a yin abin dan Allah, in ba haka ba ya ba ko zai zo a kore shi. Ya wallahi matsalar ku tana da yawa, Allah ku Allah tana da yawa wallahi. Allah dai ganar da ku, dan Allah, dan Allah ku taimaka a rinka samun tsari a dukkan kwamitoci, a samu waɗanda za su tsaya duk bakon da ya zo ya za a samu masa masauki, duk wani mai gidan haya da aka kore shi ya za a samu masa, in za a samu masa a yi, in ba za a iya samu masa ba a bashi haƙuri, ya za a bashi haƙuri. Amma ya za a yi dan Allah mutum ya karantar da maza, ya karantar da mata, ya karantar da yara, ya yi lacca, ya yi huɗu ba, ya yi waye, kuma ya zo ya nemo wa mutane kuɗin gidan haya. Dan Allah an yi adalci?